To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau, shirin da ke ba 'yan siyasa dama su yi lokaci domin bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu. Hakanan shirin yakan kawo muku tattaunawa tare da wato zakulo muku wasu zakakuran abubuwa, wasu muhimman batutuwa da suke faruwa waɗanda suka haɗa da wato tsaro, tattalin arziki, kasuwanci da kuma siyasa, inda mukan tattaro wato mukan kuma gayyato masana daban-daban waɗanda suka haɗa da masana akan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Inda idan lokaci ya samu za mu tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar dimokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, suna na Abdul Fattah Hassan zan jagoranci shirin. A yau za mu tattauna wasu muhimman batutuwa da suka shafi wato siyasar Najeriya, inda za mu yi dubi mu ga wayannan yara da aka gabatar da su a kotu zuwa yanzu wani hali ake ciki, kuma menene ra'ayoyin 'yan Najeriya dangane da wannan batu da ake cewa an sanya musu kowannensu a biya naira miliyan 10 a matsayin belinsa. Mu tsallaka jihar Neja, mu je mu kalli me ke faruwa a jihar Neja, musamman ma ganin cewar a 'yan kwana biyun nan wato a kusan za a iya cewa 'yan bindiga sun dawo kuma wannan karon, inda za mu ga cewar musamman in mun tsallaka jihar Neja din mu shiga wasu lunguna har da yankin Kwantagora, mu je mu ga yaya ake ciki. Akwai titin da mai girma gwamna ya yi alkawari, shin izuwa yanzu titin yana gudana, ana yin wannan aiki din, ko kuma a iya cewa shi ma din wato matsalar tsaro ya hana gudanar da wannan aiki kamar yadda matsalar tsaro ya hana kammala wato titin wato a Abuja zuwa wato Kaduna, da dai wasu mai batutuwa, musamman ma tsadar rayuwa da kuma matsalar nan na man fetur da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa da dai sauransu. Da haka ne ma shirin ya karɓi bakoncin matashin dan siyasa wato Abubakar Bashir, wanda bai sani da wato familin wato Kafinta, wanda matashin dan siyasa ne kuma dan kasuwa mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Kafin mu je ga wato Bashir, bari mu je wata rabin lokaci alabashi, don muka dawo shirin sai da sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkan mu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu a yau da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Za mu tattauna wasu muhimman batutuwa. Kafin mu je ga batun maganan yaran nan, bari mu kalli dawowar 'yan bindiga jihar Neja. Mu tsallaka mu shiga jihar Neja. Kasancewar a Malam Bashir daga wannan yanki kake, kuma akwai abubuwa da yawa da ka sani game da wannan yanki din, tunda yankin ku ne, yan uwa da abokan arziki, akwai harkoki hayo ha gobe ana zuwa gida a ji ga halin da ake ciki da dai makamantansu. Ya zuwa yanzu ina aka kwana, mai ake ciki dangane da taɓarɓarewar harkar tsaro, wanda gwamnatin tarayya tana iya nata ƙoƙarin, gwamnatin jiha ita ma tana nata ƙoƙarin. A daidai guda al'umma ba mu san ko kuma wani hoɓɓasawa kuke ba, duk da ma dai akwai wasu zarge-zarge da ake ta yi na cewa ana samun ɗaiɗaikun mutane da suke ba wa 'yan bindiga bayanan sirri. An sha kama mutane, muna gani suna bayyana irin abubuwa na takaici da dai makamantansu, walau ko a cikin jami'an tsaro, walau ko kuma a cikin mutane gama gari. Me za ka iya cewa?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda na gaya ma a can baya, kwanakin baya, na ce ma mu kullum za mu ci gaba da nuna ma mai girma gwamna ƙoƙarinsa don ya ƙara ƙoƙarin. Mun san yana yi a game da wannan abu, duk da ya zo mun ga canjin wannan abu. To yanzu da abu ya dawo, ka san na gaya maka cewa shi lamari na tsaro abu ne da ya shafi kowa in ana so a magance shi, ba aikin mutum ɗaya ba ne. Lokacin da aka zo, da ya zo ya duba mu shashin me muka fi yi shine noma, abin da aka san mu da shi. To amma a can baya mutanen nan sun hana mu noman nan. Sai aka yi ƙoƙari a kawo mana tsaron nan don mu samu mu shiga gonakin mu yi noma. Mu yi noma mu fito da abincin. So amma ya kasance mutane, idan gwamnati ta yi nata kuma za ku yi naku.
To kamar yaya?
Mu ma za mu yi namu, mu ma mutane. To yanzu sai ka ga mu can wurin mu duka in ka da wannan abu ya faru kamar last week, sai na kira commandant na sojoji na can barikin mu. Yallaɓai, me ke faruwa? Kowa da nashi ɓangaren, kowa kuma da nashi gudunmawar da zai bayar.
Kwarai da gaske.
Da sojojin Da mu ɗin da 'yan siyasa da sojoji da mutanen gari duka, kowa na da abin da zai bayar.
Mm. Duk da sauran jami'an tsaro.
Kuma in dai ba a haɗu duka an haɗa kai kowa ya ba da nashi gudunmawan ba, ba za a cimma ƙarshen wannan abun ba.
Gudumawar ba. Gaskiya ne.
Yanzu misali, an yi ƙoƙarta, so yanzu an zo in ka taɓo sojoji su ce maka hanya bai da kyau, wanda in an kira su ba su iya zuwa da sauri su kai taimako a samu a magance mutanen da suka tara hanya.
Suka daƙile wannan harin. Na'am.
Ɗaya kenan.
Mm.
So yanzu kuma in ka dawo cikin gari yau sai mun yi waye gari sai ka ga mutum wai yana jin daɗi wai gidan haya sun yi tsada a Kontagora, suna ƙara tsada.
To me yake jawo haka?
Amma mutane sai aka zo ana jin daɗi, ba abin da za mu ji daɗi ba ne. Because in ka abin da kenan sai ka duba me ke kawo haka. Yau ma hakimi, in kana hakimin wani ƙauye ko mai unguwa, mun yanzu mun samu mutane gefe-gefen gari na Kontagora baƙi ba a san su ba.
Mm. Na'am.
Sun zo wasu suna sayan gida. In gida za ka sayi gida miliyan 5, su sai sun ka sayan musu miliyan 8 su biya ka. To ba abin tambaya ba ne?
Abin tambaya ne.
Kuma mutum ne da hakiman da in ka zo sai an san ina ka hito, me ya kawo ka, me kake, me sana'anka.
Ƙwarai da gaske.
Kamun a baka masauki.
Mm.
To yanzu sun koma suke sayan matsugunnin su samu wurin zama. Ƙauyuka hakimai duk wanda ya zo, in mutum ya zo ya siya wuri an sayan mashi ya zo ya zauna. To kaga ya kama ankara yau ga duk su sun mamaye gefe-gefen gari, mutanen garinmu suna ta ba da suna ta ƙorafi a kan gefe-gefen garinmu ga abin da ga matsalolinmu.
Mm. Gefe-gefen Kontagora.
Mutanen da ke gefe-gefen nan ba a yarda da su ba, baƙi ne.
Na'am. Mm.
To ya aka yi suka zo, ya aka yi suka zauna? Wa ya ba su wuri?
Bayan kuma ku ne lalle dai kam.
Ko ku kana ganin mai girma gwamna ne zai zo ya ɗauko ya ce ga wuri ku zo ku zauna?
A'a, bai ma san abin da ke faruwa ba.
Bai ma san abin da ke faruwa ba. Kaga shi zan ce maka mu ma za mu ya kam dole akwai gudunmuwan da za mu bayar mutane na gari don mu kare garinmu.
Na'am. Mm.
Wa ya zo garinmu ya kamata mu ne mu ke da haƙƙi mu sani.
Na'am.
In baka yarda da wannan ba sai ka je ka kai ƙara. Wasu wani ya zo zai sayi gida ba mu yarda da shi ba, sannan bai gaya mana ainihin sana'an shi ba daga kuma ina ya zo.
Mm. Na'am.
So sai ka ga hankali sun zo sun taru har suna koro 'yan ƙauye da ke ainihin mazauna wurin suna barin gidajensu.
Mm.
To ka ga ashe matsalolin suna da yawa. In wancan ya yi nashi kuma ku yi naku.
Na'am. Eh. To amma ta ina su masu unguwanni misali?
Yanzu a ce kamar sojoji kun zo kun anshe hilin mutane, kun zauna, hili ne na gari, an ba ku wuri kun karɓa, kun ce kun mai da shi wurin koyon abun nan naku, yaƙin ku, wajen horar da mutanenku.
Na'am. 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 Wajen mm.
To amma an wayi gari mutanen nan sun anshe hilin nan, suna zaune, 'yan bindiga na zaune wuri, an kawo ƙara kun ce ba su ba ne.
Su 'yan bindigan sun ƙwace wannan filin?
Disan lokacin da aka yi wannan maganar lokacin kuma 'yan bindigan suka hito suka fara wanga ɓanna. To wane ne waye ke nashi ciki ko waye mai laifi?
Na'am. To lalle dai kam. To amma su na'am to bari mm.
Kakka manta kuma wa'inga mutanen da muke bari suna zama bayan gari su ne za su gaya ma wa'incan mutanen muggan mutanen nan 'yan bindigan nan ga wani ga wani, tunda an zo ana ɗaukan mutane cikin gida.
Ɗauki ɗaiɗai.
Eh, kuma yanzu mutane sun gano oke wa'innan da ke gefen gari su ne matsalan mu, ba a san su ba. In ka tara hakimi ko mai unguwa bai san su ba.
Mm.
Ya aka kai ga haka?
To waya ba su?
Wa ya ba su wuri? Dillali ne mai sai da wuri, mai sai da hili, mai sai da gida, shi dai ba ruwan shi waye zai saye waye zai bashi nashi kasan.
Subhanallahi.
Kaga su ma suna buƙatan wayar da kai, a wayar masu da kai dillalan
Mm. Na'am.
kenan.
To alhakin wayar da kan akan gwamnatin jiha ko kuma ita ƙaramar hukuma?
A kan ƙaramar hukuma. Shi yasa nake ce ma su in yau kana ciyaman na ƙaramar hukuma akwai aiki a gabanka da yawa wanda ya kamata kai ma ka sauke shi.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Ya kamata kai ma ka sauke shi. Duk ire-iren wayannan abubuwan ka san ina aka shiga ina aka fito.
Na'am. Mm.
Ko dillali mai sai da hili da gida bai kamata a bar shi ba. Shi ma a nuna mai oke sana'an ka ma yana iya jawo matsala in ba a sa ka saman hanya ba. To yau ba sana'an ba ne ya samu saman hanya, sana'an nasu.
Na'am.
Sun sayan ma mai wani da hili, sun sayan ma wani da gida ba san ina ya fito ba.
Mm.
Kuma ga shi dama jihar ta yi ƙaurin suna wajen fama da waɗannan matsalolin 'yan bindiga ɗin.
Yauwa. Amma yau in kana kai ne ciyaman na local government, kai buɗe abu na wayan masu da kai, na nuna masu mahimmancin wannan abun na aikin nasu. Tunda ana yin shi ne kara zube. Kai kuma hakimi mai unguwa, ga mahimmancin sanin wanda ya zo wurinka. Ga illan rashin sanin shi. Yau in wani ya zo ya zauna unguwanka ko ƙauyenka baka san shi ba, ga matsalan da zai haifar maka, kai ma zai hana ka zama gidanka.
Ƙwarai da gaske.
Gashi nan muna gani ana koro hakimai suna dawowa cikin gari.
Subhanallahi.
Kuma kana wakilcan wani ƙauye. Saboda ka ba mugu wuri, ka gani mugu ya zo ya maka ya zauna, ya zauna.
To lalle ka a lalle dai kam, to lalle ka ya zama shine mai garin yanzu.
Mu kuma mutane, matasa, akasarin matasa yanzu kowa na da waya da yake karanta abu, yana nuna abu, yana tura abu.
Ƙwarai.
To amma mostly me zai hana mu yi amfani da shi shi ma na hanya da ya dace?
To.
In ka ga wancan baka dace, bai dace ba, ko ka ga wancan mugu ne, ko ka ga wani abu baka yarda da shi ba, ka ɗauka ka tura.
Baka yarda da shi ba.
Ba wai ka tura wani abu can na shiririta ba.
Eh, ko abin da zai kawo hargitsi ko tashin hankali.
Tunda yanzu mun zo lokacin da ana neman ya za a tsira ne.
Gaskiya ne.
Ana neman lokaci ne na neman tsira. Kai ma sai ka ba da naka gudunmawa.
Ka ba ta gudumawar. Ƙwarai da gaske.
In ka ce wai kana jiran sai soja yanzu, sai soja ko police zai tsare maka komai, kai me kai naka shashin. In soja na bariki, kai ka aje wani mugu kusa da kai, yana can yana bacci shi barikin shi, kai ke bacci tare da mugu. Unguwan ku ɗaya, maƙocinka ne.
Lalle ƙwarai da gaske.
To da ka sani ka je ka kai mashi ƙara?
Na'am, amma ka san wata rana idan mutane suka kai ƙara ɗin, sai watakila jami'an tsaron su ce musu a'a, ba a ba su umarni ba, a'a, ba su da mai a mota, a'a, wasu kawo dai nasu wasu wannan ɗin. To shi kuma wannan ɓangaren ya za a magance shi? Misali domin ƙarfafa su 'yan gari ɗin gwiwa domin ganin cewar watakila suna kai sun sha su kai ƙorafe ƙorafen ba tare da su jami'an tsaron suna yi musu abin da ya dace ba.
Eh, wannan gaskiya ne. Eh, akwai wannan. Wasu sukan yi ƙoƙarin wannan wani lokaci, amma kuma aka gaya masu su ma suna nasu jami'an tsaron suna ƙoƙarin kawo ɗaukin.
Na'am, to ya za a yi? Suna nasu, na'am. Na'am.
Eh, to amma a duk lokacin da ka kai wannan, ka san da wannan, kai a matsayinka kana cikin gari, kamun ka kai matakinsu akwai matakai da za ka kai.
Na'am.
Har wannan, wannan, wannan waya da muke amfani da shi ma wani abu ne.
Na ƙasa, na kusa da kai. Na'am.
Kana da ɗan majalisa da sanatanka, kana iya tura mai. Tunda ai kana iya tura mai saƙo.
Ƙwarai da gaske, wakil kuma wakilanka ne.
Ko kana iya sa hoton wani ka tura.
Na tabbas, ƙwarai da gaske.
To wakilanka ne ka tura masu. Ka tura ma wayanda dace, kana da evidence, kana da shaida.
Na'am. Su kuma za su tuntuɓi waɗanda
Yauwa, maybe kai kana iya magana da su sojojin, kila wasu su rena ka.
suke da ruwa da abun. Wasu ba za ma su saurare kai ma ba za ka ma fara tunkarar su ba saboda baka kai ba.
Yauwa, yauwa. Ehen, to ka gani.
Na'am, ƙwarai da gaske. To su kuma masu unguwanni da ka faro da su misali, za ka ga cewar an ba da gida haya ba a san waye ba, ba a san ko ina ba. Wani kira kake su waɗannan jaurabai da dattabai da hakimai musamman wajen ba da gida da kuma su dillalan karan kansu, domin su ne Ummul aba'is kamar yadda ka ba da misali tun farko, su dai kawai waye zai ba su kuɗi dan iyaka son su kawai a samu a ba su su kenan a sallame su, waye zauna bai dame su ba. A gidajen nan ma za a iya ɓoye makamai in lokacin fita aiki yayi a fita, watakila ma wasu abubuwan na haɗe-haɗen kayayyakin fashewa watakila a iya haɗa su a cikin unguwannin kuma watakila ma ba ku sani ba saboda rashin bincike. Su kuma ta wani ɓangare za a bi domin wayar waɗannan mutane kai?
Eh to ai yanzu wannan magana da ka yi, ai yanzu halin da shi muke ciki.
Halin da ake ciki kenan.
Shi muke ciki. Tunda yanzu ka ga mutane, mutum ya sayi gida baka san me ya ajiye cikin gidan ba.
To ina mafita?
To amma daman da suke hitowa suna ɓannan kayayyakin da ina ake hito da shi cikin gidajensu, dole ina za su ajiye shi?
Gaskiya ne. Cikin gidaje ne. Na'am.
Ina za su ajiye shi? Ka gani?
Wasu kuma a dazuka.
To shine muke kan magana, ai magana da na yi maka na cewa wayar da kai.
A wayar da kansu.
Aikin eh kai a local government su ma su ba da nasu gudunmawa wurin wayar ma mutane da kai. Wayan mutane da kai, sannan a tabbatar yara ba a bar su kara zube ba. Ko yaya yara suna zuwa makaranta, wayanda suka suna da wani ɗan abun yi, ko yaya ne, ai a saka su cikin wani abu. Makaranta a tabbatar makarantu na lahiya lau, yara na zuwa, in sun tashi da safe za su je makaranta. Duk lokacin da yaro ya je makaranta, na tabbatar maka shi ma kanshi ya waye. Idan ya ga wannan wanda zai cutar da shi ba zai yadda ba.
Amma in ka bar yaro kara zube baya tafi zuwa makaranta ko kuma ba kai menene, ok, kai kana local government ka gyara wuraren ku, makarantunku.
Na'am.
Yaran karkaranka suna zuwa makaranta. Sun je za su zauna, malamai na shiga aji. Kaga wa'innan mayagun ma ba su ma samu daman zuwa su saurare su har su yi magana su saurare su ba.
Na'am.
Saboda su karatun da suke su ma suna da tunanin ai ni ma zan zama wani abu. To ba zan yarda a ɓata ƙasan ba.
Na'am. To, A ƙaramar hukumar ka ita ta Kwantagora ta yi iyaka da wasu jihohi kuma tana da manyan dazuzzuka waɗanda ke sanannu ne a Najeriya.
Ka fahimce ni ai.
A taswirar Najeriya ma tana ɗaya daga cikin sanannun daji a wannan wajen dajin Kwantagora. Zuwa yanzu waɗannan dazuka da 'yan bindiga suke amfani da su wajen maɓoyarsu da kuma aikata muggan miyagun ayyuka, akwai wasu hanyoyi da za a iya bi domin kakkaɓe su ko kuma samar da wani abu mai gurbin waɗannan dazuka ɗin, ko kuma sare daji ɗin, ko kuma samar da wani sansanonin gudun sansanonin misali wajen horar da su mayaƙan sojoji, ko kuma dai a samar da wani abu dai wadda zai mai gurbin misali domin yin amfani da su wajen shiga suna ɓuya a wannan wajen?
Eh to, ai shi yasa ka ga shi Excellency ya zo da dubaran nan, ya zo da maganan noma. Ai dazuzzuka ne aka ce to bari a zo a yi noma.
Na'am.
Kaga in an yi ana aiki, ana noma, mutane na shiga da fita, kaga ba su shiga wurin zama ba.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Kaga ai dajin bai zama banza ba.
Bai zama banza ba.
Kai ka je daji ka yi noma ka yi waye. To duk lokacin da abin da aka zo da shi kenan, a samu kowane daji a tabbata an yi amfani da shi.
Na'am.
Yana da amfani.
Eh.
Tunda muna da dajin nan, muna da ƙasan nan, ƙasanmu mai albarka ne, in mun shuka yana fitowa. Shi yasa muka kullum muna faɗi mu da noma aka san mu.
To ya za ka bayyana irin na'am.
To yanzu kamar misali a hanya da ake magana wannan tsaro, yau an ce mutanen na wuri kaza cikin daji.
To.
To kai kana ganin ai sojojinmu akwai gyara cikin aiki.
To.
Akwai gyara sosai. Me ke faruwa shine an ce mutane na wuri kaza cikin daji.
Kaman yaya?
Yau an yi waye gari sai ka ga wai sojoji su ce maku ai ana ruwa, suna jira lokacin damana ya wuce ne sannan su shiga yaƙi da 'yan bandit.
Kafin na wayancan sun gama duk abin, kafin na wayancan duk abin da na'am.
Amma kaka manta a wurin horonsu ai sukan ce da ruwa da rana duk lokacin aiki ne a wurinsu.
Duk lokacin aiki ne.
Kuma duk an koya musu aiki a ciki.
Na'am, amma su sai su ce wai
To kana ganin bai ma lokacin su da su aka koyar, ai ina ganin ya fi dacewa su su samu sa'ansu a lokacin ruwa.
eh, saboda tunda su wancan da ka suke su kuma ana karantar da su.
To amma an zo an ce wai sai lokacin rani ne za a je a yaƙi mutanen nan.
Na'am.
Mutane nawa za a yi ɓanna kan ranin ya zo?
Da yawa.
Kaga abin dubawa ne.
Na'am.
To abubuwa suna taɓarɓarewa a hankali a hankali, dole sai an yi gyara.
Yanzu a wani hali ake ciki a ƙaramar hukumar ka ta Kwantagora, musamman ma ganin taɓarɓarewar harkar tsaro ɗin nan, musamman wannan yankin da ka fito?
Eh, kaga yanzu ai saboda koke-koke so daman abin da aka zo da shi shine a yi ƙoƙari a samu haɗin kai.
Na jami'an tsaro ko na jami'an gwamnati ko kuma na al'umman gari?
No ba mu ɗin a samu haɗin kai ya kasance gari da manyan da ƙananan namu da manyan namu da ƙananan duk a kasance akwai haɗin kai.
Na'am.
In aka samu wannan haɗin kai, kamar in baka misali yanzu alhamdulillah mun samu gwargwado, mun ga manyanmu sun dawo kansu ya haɗu, an samu haɗin kai.
Na'am. An cire bambancin siyasa.
Abin da ya faru da abin da ya faru a kan hanya kwanaki, hanya ta rufe zuwa Kwantagora.
Na'am.
Tirela sun tare hanyoyi. To dama ai ba wai sai kana da muƙami ba. Da daman kai babba ne ka taɓa riƙe kujera, dole muna tunanin ko baka kujerar nan ka san wani.
Ƙwarai da gaske.
Kana da hanya kuma za ka ga wani wanda ke gwamnati.
Tabbas.
Kila ka yi alaƙa da wani ko ka yi alaƙa da wancan ko kuma wannan muƙamin da ka riƙe yana iya baka dama ka je ka shiga ka ga wani. To kaga sai muka gane an samu gwargwadon haɗin kai wurin manya an fara samu.
Gibi. Na'am.
Kamar shi akwai wani mai gidana tsohon sanata, sai na ga an sa ran nan ana mai godiya.
Na'am. Na'am.
Da hanyar ta rufe aka ce ya je wurin ofis ɗin ministan aiki. Ba shi ba ne sanata yanzu.
Eh. Na'am.
Tsohon sanata ne ya je ofishin ministan aiki akan cewa yana so waɗanda aka ba aikin hanyar nan na garinmu su dawo su zo su yi mana aiki, a nemo mana su.
Na'am. To.
To kaga ai in ana haka Kaga za a ci gaba. Ba wai sai kana kan kujerar sanata ba, sai na ga an sa a yanan gizo ana godiya da irin abin ga huɓɓasan da ya yi.
Na'am. Za ka ba da gudummawa ba. Na'am. Hoɓɓasa wanda eh.
To kaga ire-iren abin da ake so kenan. Ba za a tsaya a ce wai a'a sai gwamna ne, sai sanata ne, ko sai wani waye shi kaɗai ne zai ba shi ba. Za a tsaya a ce ana jiran sai ran da ya magana ba. Mai yiwuwa lokacin da ake wannan abun shi wannan bayanan, ko kuma in akwai haɗin kai a sun yi magana, wani ai kai ma za ka iya magana, ko kuma na je na yi magana a madadinka. Kaga an kun nuna muna akwai wannan haɗin kan.
Ƙwarai da gaske.
To kaga wannan abun da ya yi, ya yi ƙoƙari. Ya nuna mana ok sun an samu an fara samun haɗin kan da muke nema don neman zaman lahiyanmu.
Haɗin kai.
Kuma a sanadiyan haka kaga sai ana duban ai wannan huɓɓasan ya jawo an fara yunƙuri, gwamnati ta fara jiyo da hankalinta zuwa wurin, tunda an ce akwai wanda aka ba ayyukan.
Na'am.
Saboda hanyar mu da suke rufewa can, hanyar Kwantagora, Makera zuwa Kwantagora, Zungeru zuwa Tagina, Tagina zuwa Kwantagora, duka da ruwa ya zo yawa sai hanya ya zama wani iri.
Na ya ɓaci.
Masu manyan mota sun rufe muna hanya, ka gane ai. To amma kuma abin da ya bani mamaki, ni na bi hanyar nan sai da na awa 7:30.
Awa 7:30.
Eh, ka gane, muna wuri ɗaya saboda su 'yan tankan sun maƙale laka.
Daga Niger. Na'am. Na'am, ya maƙalar da su.
Tunda hanya ne da aka ce za a yi aiki.
Na'am.
To amma abin da ya bani sha'awa, da na dawo ranar Lahadi ban ga kowa ba, saboda aka ce da aka tura abin a yanar gizo, shi mai girma gwamna ya yi sauri ya ba da umarni bai son ya ga kowa a saman hanyar nan.
Na'am. Na'am.
To ranar Asabar an zo an yi, aka clearing, aka kwashe wayannan tirelolin. Aka ce to a zo a yi grading, a ɗan kankare, a san da motoci za su wuce.
Eh. To izuwa yanzu bayan ɗaukan wannan mataki, a iya cewa an ci gaba da wannan aiki ɗin na titi ɗin, tunda da dama titi ɗin akwai lalacewa a wannan wuri ɗin. Kuma mun san cewar a yaƙin neman zaɓe ne shi mai girma gwamna shi Muhammad Umar Bago ya yi alƙawura da yawa ma ita wannan ƙaramar hukuma. Zuwa yanzu ina kwana?
Eh, ai duka alkawarin da yake yayi mu muna da yaƙinin, muna kuma ganin su wayanda aka fara tattaɓawan mun gani, kuma muna da yaƙinin cewa wayannan alkawarurrukan duk zai cika su.
Na'am.
Saboda hanyoyi ne da ba wasu ma da aka fara kankarewa ba mu san za a kankare ba.
Eh.
Duk wayannan mutanen akwai wasu hanyoyi da in ba a gyara su ba, ba za su daina zama wurin ba. Kuma shi ma ya fahimci haka, ya yi yunƙurin gyaran wayannan hanyar. Ya ba da aiki, masu aiki aka tabbatar sun shiga wurin sun fara aiki.
Na'am. Da an san ƙaramar hukumar ku.
To amma ka san wannan wa dole kai kana a matsayinka na gwamnan jiha, dole ne wayannan jami'an tsaro sai sun baka goyon baya.
Tabbas.
Sannan dole ne mutanen gari sai sun baka haɗin kai. Mu yake ma aikin nan.
Na'am.
Kamar yadda na gaya ma.
Kuma ya kamata a bashi haɗin kai.
An ba da aiki, an fara aiki, sai aka ga ok ka fara ganin wani ma 'yan bindigan sun fara zuwa, sai a yi sauri a yi magana. Su jami'an tsaro, in aka yi magana da 'yan gwamnati su yi magana da jami'an tsaro. A tabbatar cewa sun zo sun ba da tsaro a wayannan wurare. To amma ba mu sani ba ko wannan abu da ya ɗan faru satin nan, muna tunanin to mun san muna tunanin an samu gwargwadon haɗin kai tsakanin su gwamnati da jami'an tsaro.
Na'am.
To ba mu sani ba shin watakila canjin da aka yi canje-canje ne na su jami'an tsaro ya kawo aka samu ɗan sanya kamun wayanda aka sa su zauna. Wallahu alam, ba mu sani ba. Don dai mun san da tun da an ba da haɗin kai an yi ƙoƙari an ji shiru.
Na'am.
To amma yanzu gab da wannan kasan an ce sun yi canje-canje
Eh, an yi canje-canje tabbas.
su jami'an tsaron. To ba mu sani ba ko a nasu tsarin suna da wani abu da ya ba da daman lokacin da aka yi canji sai an ɗan ɗauki kwanaki kamun wani ya fara. Ba mu sani ba.
Na'am, kafin wani canjin ya bayyana.
Eh.
Na'am, da an san ƙaramar hukumar da musamman da kai maganar noma da kuma harkan kasuwanci, hada-hada da wasu abubuwa. Zuwa yanzu tun da 'yan bindigar nan suka shigo suka damu ita wannan ƙaramar hukuma, zuwa yanzu wani hali ake ciki musamman ɓangaren bunƙasan tattalin arziki na ita wannan ƙaramar hukuma?
Eh, dole ai ka san duk inda aka ce maka ga abin da ake yi kuma aka hana wannan abun, kaga za a samu ragowar tattalin arziki.
Ko aka kawo masa tsaiko.
To shi yasa na gaya ma shi mai girma gwamna tun da ya zo abun da ya mai da hankali ya san ga inda Tattalin arzikin wannan shashin ke fitowa. Sai mai da hankali a wannan shashin. Na ɗaya tsaro, na biyu in an samu tsaron shine za a samu noma. Za a samu mutanen garin nan, mutanen shashin nan su shiga gonannakin su yi noma su fito da abinci a samu kowa ya samu abinci. Sannan kuma in ka duba tun da mutum ya zo ya ba mu wannan abu, ina ƙara gaya ma mu ma sai mun huɓɓasa mun tsare kanmu.
Mm. Na'am.
Ba za ka kawo mutum ka ajiye ba kuma ka ce wanda ke wani wuri ya zo ya kula maka da shi. Kuma kai ka ajiye shi.
Mm, bai zai yiwu. A da wuya.
Yauwa, kai ka ajiye shi.
Mm. Na.
Sannan in ka duba a yanzu a halin da ake ciki da ya duba wannan abun lokacin baya da na zo na gaya maka ya ba da SA mutane da yawa an ɗauke su SSA ana biyan su albashi. Saboda me?
Mm.
Saboda ya rage raɗaɗin wannan rashin wannan noman da ba a yi a sashin nan. To amma in gaya maka yau abin da zan gaya shi ne ka san cewa mutane sun zo sun nemi su ɓata wannan abu.
Saboda me?
Sai da aka dawo ana screening, ana tantancewa. Wani wai sai ka ga wai an ba mutum SA yana duban SA da aka ba shi ya mai kaɗan sai ya koma ta baya ya juya wannan appointment ɗin a juya mashi su zuwa wani position saboda kuɗin ya ƙaru.
Mm. A.
To ka ga mai girma gwamna ya yi ƙoƙari ya kawo mana sauƙi a ɗan ya kawo mana ɗan tallafi a ɗan samu sassauci ko?
Na'am. Mm.
To amma me ya kai mu ga haka? Sai zan ce wani lokaci mu ma sai mun gyara.
Na'am.
Sai an yi shekara na shekara 2 ba a sani ba sai yanzu aka wayi gari aka gano. Wasu daga cikin wayanda aka ba muƙamai sun koma ta baya sun haɗa kai da wasu ana juya masu muƙamin saboda kuɗin ya ƙaru.
Ana canza musu muƙami.
Ka gani bai ai bai ba.
Na'am.
Yau an wayi gari duk arewa shine gwamnan da ya ce ya ba da minimum wage 80,000.
Ƙwarai da gaske.
To kaga ai gwamna ne mai son ya tallafa wa mutane.
Mm. Na'am.
Ba gwamnan da ya ba da wannan.
Lallai dai kam sai jihohin kudancin ƙasar nan.
To ka gani.
Mm.
To an zo kai an baka mukamin SA ko coordinator ka juya. Ka je ka haɗa kai da wasu abun nan to me kai? Kai ka yi gaskiya?
Babu gaskiya a ciki.
An zo an ce to wayanda suka yi haka na sun yi laifi. Kai kana aikin gwamnati ka koma ka karɓi mukamin SA.
Mm.
Salary nawa kake ansa kenan?
Salari biyu.
To an ce a ba bai yiwuwa kuma ka ce wai kai ba ma daidai ba.
Kuma ba ga wasu nan suna zaune su kuma ba su da ko guda ɗaya.
Ga wasu na zaune ana to dama an yi ne don kai kana aikin gwamnati ana baka salary wa'incan tunda an hana su noma, noma ya gagara masu ana ƙoƙarin kamun har lokaci ya kai a samu a shawo matsalan nan bari a ba su wannan.
Tunda ba su da abun yi. Mm.
Sannan wasu kuma sun yi amfani ake bari a wannan noma yake an ba shi wannan zai ƙara ya ɗan samu jarin sayan kayan gonan shi. To kai ka tare duka kana aikin gwamnati kuma ka karɓa appointment na SA.
Na'am.
Kuma an yi magana ka ce a'a me yasa za a yi magana?
A an cuci mutum.
To.
Eh, kafin nan mu tsallaka mu bari mu kalli ɓangare da ya sha'anin tsaro. Sau da dama akan zargi mutane da ba da bayanan sirri ma 'yan bindiga daga cikin al'umma din, wasu ma biyan su ake yi da zaran sun ga shigowar ɗan gari ya zo ganin iyalansa ko kuma iyaye ko kuma wani abu da ya harka ko kuma ɗan kasuwa ne shi ya zo ya kasuwanci, za su yi maza su kira waya kamar da kai magana cewa yanzu ɗauki ɗaiɗaya ake ta yi. Shin ta ina al'umma za su yaƙi wannan abu musamman ma wajen bawa 'yan bindiga bayanan sirri?
Eh shine wannan abun yana kawo kaga yanzu wannan maganan mutanen gari da suke ba 'yan bindiga bayanan sirri.
Bayanan sirri. Mm.
A hankali gwamnati tana nata ƙoƙarin ana ta zaƙulo su. Na gaya ma kwanakin baya wayan da aka ba mukamai su ma ana ta amfani da su suna ba gaya ma gwamnati ga wani can ga wani can yana gaya yana magana da wayan can. So ana nan ana zaƙulo su a hankali. Gwamnati tana nata iya bakin ƙoƙarin.
Mm.
Kuma wannan abun da na gaya ma in sha Allahu gwamnati za ta ɗauki mataki.
Na'am.
Za a kawo ƙarshen wayannan mutanen masu zuwa su zauna gefen gari suna cutar da gari suna musguna wa mutanen gari.
Mm. Na'am.
Tunda yanzu za a ɗauki mataki magana ne na wayar da kai sannan kuma magana ne na tantancewa.
Mm. Na'am.
Daman daga ina ka zo duk an san su za a gano su.
Ƙwarai da gaske.
An san gidan kowa, an san iyakan gari. In ƙauye ne za a shiga ƙauye hakimi da waye da waye wannan yaushe ya zo wannan yaushe ya zo.
In bai sani ba ma yanzu zai tashi tsaye shi ma ya je ya fara neman da wa da suka zo gari na.
Aiki ya same shi.
Aiki ya same shi. Tunda ai ta fara kawowa gidan shi.
Lallai dai kam. Ƙwarai da gaske.
To amma na tabbatar ma gwamnati za ta ɗauki mataki akan wannan abu. Tunda an gano kuma mutanen gari sun yi ƙorafi gwargwado, kuma gwamnati tana saurare.
Na'am. Eh.
Ita wannan gwamnatin na Neja mai saurare ne, mai sauraron ƙorafin mutane ne. Kamar yadda na gaya ma, da hanya ya ɓaci an yi magana nan take kwana ɗaya mai girma gwamna ya mai da martani, ya ba da doka cewa a kwashe, bai son ganin komai, kuma aka kwashe.
Na'am. Ya ba da umarni.
Kuma suna nan suna ƙoƙari, insha Allahu gyaran hanya za su zo su ga an fara gyaran hanya.
Wani irin haɗin?
Don an nemo contractors, ma'aikatan. An daɗe da ba da aiki.
Na'am, an nemo su. Mm. Kawai dai sha'anin tsaron ne ya taɓarɓare.
Eh, ba gwamnatin jiha ba ne.
Na'am, na gwamnatin tarayya ne.
Gwamnatin tarayya ne ta ba da ayyukan nan.
Ƙwarai da gaske.
Masu aiki ne ba su zo, kuma an nemo su.
Na'am. To wani kira za ka yi domin haɗin kai tsakanin su jami'an tsaro da gwamnatin jiha da gwamnatin ƙaramar hukuma da sauran al'umma da sarakuna da hakimai da dagatai ɗin a haɗa kai wajen ganin cewa, domin idan har babu haɗin kai kamar yadda ka tun farko, aikin ba zai taɓa yiwuwa ba. Kowane ɓangare na buƙatar haɗin kan ɗan uwansa domin a haɗu tare, a gudu tare, a tsira tare.
Sosai.
Wani shawara, wani kira kake a gare su?
Eh to, farko zan yi kira ga kasan an aka zo maganan gaskiya gwamnati.
Mm.
In aka ce gwamnati, to kaga haƙƙi na kanta na sauke wannan nauyin.
Na'am. Mm.
Duk abin da daman ya taru kan gwamnati ne. Duk wa'inda da ka lissafo duk suna ƙarƙashin gwamnati ne.
Ƙwarai da gaske.
To idan gwamnati ta fito da tsari musamman sai an koma fa sai an waiwaya local government, ƙananan hukumomi, shine ƙananan hukumomi sai an koma can an mai da hankali nan.
Mm.
Don kaga shi sha'anin tsaron fa kakka manta kullum ana maganan daji ne, ana maganan ƙauye ne.
Na'am. Mm.
Ka ƙananan hukumomi kenan.
Na'am.
Su ke kusa da wa'innan ƙauyukan. In ka ce kana da ƙaramar hukuma, dole akwai ƙauyuka da suke ƙarƙashin wannan ƙananan hukumomi.
Mm.
To dole gwamnati ta mai da hankali wurin ya za a yi. Ok, ya ce wa'inga mutanen da suke jagorancin wa'innan wuraren ga tsari gwamnati ta kawo na yanda za a yi a wayan mutane da kai.
Na'am.
Yau in kai ne hakimi, masarauta da hakimansu, ga shi ga inda ake koya masu kaza, ga inda ake wayan masu da kai, ga abin da za ka yi, ga abin da ya dace don kare ƙasanmu.
Mm. Na'am.
In kai ne chairman local government, ga shi ga program, ga tsarin da muka kawo, ga shirye-shiryen da muka kawo, ga abin da ake so ka yi.
Mm.
Kai kuma kai ma a matsayinka na in kana jagorancin ƙaramar hukuma, kai ma tunaninka sai ka ɗaga tunaninka don ganin cewa ka kawo tsaro a wannan shashin.
Ƙwarai. Mm.
Ka ɓullo da tsari, tsaruka na koyar ma mutanenka da wayan mutanenka da kai da koyar da su in ma da sana'an da mutum ke yi yanzu. Sana'a kai ke sana'a amma ya kama yanzu sai an koyar da kai. In ba haka ba kai ma za ka shiga hannun wayannan mutanen.
Na'am. Mm.
To in aka ɓullo da tsare-tsare, masarauta ga tsarinta. In wannan sarki, hakimi, mai unguwa ga tsarinku. Kai ne mai unguwa, to ga tsare-tsare kamun ka ba mutum wuri. Ka fahimce ni?
Na'am. Mm.
Ga tsare-tsare, ga inda za ka bi, ga inda har ka samu wannan ka mallaki wannan wurin.
Na'am. Na fahimta.
Sai an maida wannan, sai an kai shi a karkara irin wannan tsarin.
Na'am. Eh.
Amma yanzu tunda dole a juya an ba da baya ma karkara, shi ya sa ake samun irin wannan abu.
Mm.
Amma da akwai wannan tsarin.
Na'am. Eh.
Kamun ka mallaki hili ko gida sai an san ko kai sai ka bi, hakimi, ka bi mai unguwa, duk sai sun sa hannu a takarda.
Sai an san kai waye ne, daga ina kake. Tabbas, ƙwarai da gaske.
Yanzu ni da kai muna iya sa hannu a sayi hili.
Subhana.
A sayi hili kuma hili ya sayu.
Eh, fili ya sayu ƙwarai da gaske.
Ni ba mai unguwa ba, kai ba hakimi ba.
Lallai dai kam.
Kuma wanda sa hannun da muka yi waye saye ba za mu tambaya ba.
Na'am.
Ka ga daman kenan ba aikinmu ba ne.
Ba aikin ba ne, ƙwarai da gaske. Na'am. To meye ne kiran ka ga 'yan majalisar jiha da 'yan majalisar tarayya, musamman ma waɗanda suke wakiltar waɗannan wurare da ake ta wato tashe-tashen hankula na 'yan bindiga da dai makamantansu, domin wajen ganin cewa sun koma wato yankunan nasu su taimaka ma al'ummansu, wala Allah da wani tallafi na koyon sana'o'i ko jari ko kuma dai wasu abubuwa da dama?
Eh, gaskiya a maganan gaskiya 'yan majalisu namu da sanatocin nan namu
Mm.
Maganan gaskiya shine muna roƙon su su taimaka. Suna ƙoƙari, su ƙara ƙoƙari, su taimaka, su jiyo da hankalinsu zuwa wannan shashi namu da suke wakilta. Zaɓen su aka yi, an sani suna ƙoƙari, su ƙara ƙoƙari. Magana na muna da babban matsala na hanya da aka yi ta kai masu ƙorafi, hanyoyinmu. Wanda hanyoyin nan yau kaga an zo rani, muna tunanin ta nan za a hitar da abinci. To su taimaka, su aka sani, su ke kusa da gwamnatin tarayya, su za su bi wanda suwa aka ba kwangila su nemo mana su. Suna da dama, wanda aka ba kwangila zai ji tsoron su ya zo ya yi don su. Mun san ba zai yi don mu ba, amma zai iya yi don su.
Ƙwarai da gaske.
Saboda mukamin su, saboda inda suke. Sun fi kusa da shi.
Na'am, to a daidai wannan lokaci bari mu je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai ya daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun jin da tattauna mu take kasancewa tare da Malam Abubakar Bashir, wanda yake matashin dan siyasa ne mai fashin baki da shari'a akan al'amura na yau da kullum, inda muka tattauna akan wato a karamar hukumar Kwantagora da ke jihar Neja, musamman yadda 'yan bindiga suka dawo wannan yankin da irin ta'adin da suke ta yi da kuma irin barna da suke da kuma irin gudumawan da ya kamata al'umma su bayar domin haɗa kai domin a samu wato nasara kan waɗannan abubuwa ɗin da dai makamantansu. A yanzu kan za mu je mu ɗan numfasa, alabashi da muka dawo kuma shirin sai yanzu kan sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Safitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun jadda tattaunawa na take kasancewa tare da Malam Abubakar Bashir Kafinta, wanda muka tattauna wasu muhimman batutuwa. Aka raukar labarkanmu da dawowa cikin shirin.
Alhamdulillah, barkanmu.
Na'am, to alhamdulillah, bari mu dawo mu kalli siyasar ƙasa, amma kafin nan, menene ra'ayinka akan cewar waɗanda suka yanke tsammani daga wannan ƙasa na gyaruwarta? Wasu ma suna ganin cewar kawai da zaran sun samu dama za su iya barin ƙasar nan, domin akwai rahoton da ya nuna cewar likitoci da dama kusan mutum a wasan 150 sun gudu sun bar ƙasar nan, sun tsallaka wasu ƙasashen ƙetare, suna can suna ta gudanar da ayyukansu da dai makamantansu. Akwai wani tsammani musamman ma da ƙungiyar matasa nan ta taso tana ganin za ta yi hoɓɓasa domin ganin cewar ta canza ƙasar nan, akwai yiwuwar haka?
To ka san yanzu in ka bar ƙasan ka je ina?
Eh, wai mutum misali yana hango ƙasar Amurka ko Burtaniya ko Dubai, ya je shi ya rayu a can watakila.
Ka je wani ƙasa, ka bar ƙasanka. Kuma za ka dawo ai.
Eh, za a dawo tun daga iyalai.
Ka gani? To me zai hana ka tsaya ka taimaka ma ƙasan, kai ma ka ba da naka gudunmawan gwargwado? Kowa na da gwargwado gudunmawan da zai iya bayarwa na ganin ya gyara wani abu, ko da a unguwanku ne. In baka iya gyarawa daga federal ba, daga tarayya ba, za ka iya gyara a matakin jiha, za ka iya gyarawa a ƙaramar hukuma, za ka iya gyarawa a unguwanku.
Ko a gidanka.
Yawa, su wa'inda suka ce sun bar ƙasan nan, a unguwansu me suka fara yi na cewa sun kawo sun ba da nasu gudunmawan kamun suka bar ƙasan? Ai wanda kaga ya bar ƙasan, gwargwaro yana da ilin, yana da hali, muna kira yana da halin da zai iya kawo wani bambanci a unguwansu, gudunmawa a unguwansu. To in kai haka na mun san ka yi iya naka. To amma wai ka tashi ka bar ƙasa, ƙasan kana kiran ƙasa kuma ƙasanka, sai ka je can wajen kuma sannan ka fara turo da saƙonni wai kai ba a yi daidai ba, ba a daidai ƙasan ga kaza. To kai me da ka wuce, kamun ka wuce kai me ka yi? Kowa na da gwargwadon gudunmawar da zai bayar fa na maganan gyara.
Na'am, da sai sai a gyara da shi.
In ka ba da naka sai ka yi to ka fara magana. To abin da za ka faɗi za ka iya faɗi, za mu yarda da shi. An sani ƙasa na cikin wani hali, ƙasa na cikin yanayi. Kowa ya sani, ko ina ana magana ƙasa na cikin yanayi, wannan haka take, kowa ya sani.
To amma ya za a yi? Ina menene mafita? Kai ma kai naka tunanin ka rubuta ka watsa. Ba mu sani ba, wataƙila naka ma tunanin da ka rubuta shi zai kawo sauƙi, ko kuma naka gudunmawan abin da ka bayar shi zai kawo sauƙi, ba sani ba. Ko zaɓe aka zo yi kai ok, kila kai ka gudu ka bar ƙasa, ba kai zaɓe ba.
Na'am.
Ba a san wa ka zaɓa ba ma. Kuma kana jefo mana maganganu daga can.
Na'am.
To ka zo a yi da kai mu ga gudunmawanka.
To
Amma ƙasa in sha ƙasa kan ƙasa na cikin wani hali.
shin waɗannan matasan da suka taso tafiyar matasa za su iya kawo canji a ƙasar nan?
A to ni ka ga ban ma san, ban taɓa zuwa na haɗu da wani wannan tafiyan ba ko wani labarin wannan tafiyan gaskiya.
Kana nufin baka da labarin kwata-kwata?
Ban ma da labarin wannan tafiyan gaskiya.
To ba kai kaɗai ba ne.
Amma in dai duk abin da zai kawo mana haɗin kai mu muna son shi.
Na'am. Amma ana ganin cewar ku matasa da kuke tasowa a yanzu, musamman da kuka shahara a ɓangaren siyasa, kuna da iyayen gidan siyasa, ya kamata a ce ana tuntuɓan ku, ko kuma misali tafiyan nan ta matasa in dai har da gaske ake, a ce an faɗaɗa ta.
Don shi
Yanzu idan kana ganin cewar watakila don misali a iya cewa idan ka kalli tafiyan misali a yanzunta za ta yin tasiri a nan gaba.
ka san na gaya ma ni ban ma san da wani tafiya na wani matasa, ban ma haɗu da wani ba da ya ce mini ga wani, ga abin da ake yi, ga abin da suke yi ko ka ban haɗu da wannan abun nan ba.
Matasa ba. Na'am, kai bata zo wajenka.
To wataƙila kila sai lokacin siyasa sannan za su fito.
Amma suna nan suna gudanar da harkokinsu da tarurrukansu jiha-jiha.
To ka ga ban ma san ni ban haɗu da kowa akan wannan layin ba gaskiya. Ban ma san ina suka menene tsare-tsaren su ba, ban haɗu da su ba.
Na'am. To baya ga wannan, menene ra'ayinka dangane da yaran da aka gurfanar da su a kotu a satin da ya gabata? An kama su ne bisa wato ana tuhumar su da laifin cin amanan ƙasa, domin lokacin da aka gudanar da wato zanga-zanga na tsadar rayuwa ne a lokacin aka kama su, wanda ta kai ga cewar bayan an kawo su kotu an sanya sharaɗin belin su ya zama naira miliyan 10 kowannensu, da kuma wato a mutane biyu da za su tsaya masa, inda kowane wato ɗaya daga cikin mutane ne ya zama cewar yana da mataki na 15 a wato a aikin gwamnati. Me za ka iya cewa, menene ra'ayinka?
To, na farko dai ka ga ko a doka ka ga dai wannan dai kowa ya nuna ya shaida. To aiki ne wani lokaci mutane za su ce su aikin wannan ɓangaren su ne, lauyoyinmu da alƙalanmu su ce ai ɓangaren su kenan yin kaza. To amma ɓangaren ka ne, menene doka da aka shimfiɗa a wannan ɓangaren layin naka?
Na.
Kai abin da ka zartar ya dace, an ce ai haka? Ba a ce ba. Ba a ce ba. Wayannan ƙananan yara ba a tsoron cewa kai su inda aka kai su wayanda ke cikin wurin za su iya gurɓata rayuwansu, tunaninsu, canza musu tunani.
Tunaninsu. Na'am.
Sannan mu kuma laihinmu, wayannan ina aka kama su? Tun lokacin da aka kama su kana so ka gaya min cewa babu wayanda suka gani kama yaran nan ko tafiya da yaran nan har wannan tsawon lokacin? Shi yasa na ce maka mutanenmu mu matasa muna amfani da waya, wai wayannan wayoyin, amma in za a amfani da shi hanyar da ya dace za a rage wasu matsalolin. Wayannan kai ka sani bai yiwuwa a ce wayannan an kama yaran an tafi da su ba wanda ya ga wucewa da su.
Zai wahala.
Wayannan da suka gani kila sai ka ga a ranar sun yi yaɗa wani abu a midiya amma wani abu na shiririta.
Maimakon abin da ya kamata.
Yawwa. So sai yanzu Allah ya hito da wannan abu aka sani. Kaga an fara ana ta abun nan.
Na'am.
Wannan abu ne da bai dace ba ko kaɗan.
Na'am.
Wayannan yara ai ba an cutar da su.
To me ya kamata gwamnati ta yi misali a halin yanzu da waɗannan
Sai ai gwamnati bincike za ta yi ta duba su waye suka yi wannan aiki.
Suka ci zarafin yaran.
Don wannan aikin banza ne, an ci zarafin yara. Kuma kai ka kira kanka wannan, ka kira kanka alƙali, lauya ko ɗan sanda ko wani abu, wannan layin ka ne, kai ka san aikinka. To amma aikin naka ya baka dama kai haka? Amma ba mu sani ba. Mun dai san ba wani hanya da za su iya kare kansu akan wannan abu.
Wanda ya kamata a ce
Wayanda suka yi wannan aikin.
su waɗanda suka yi wannan aika-aika. Na'am. Wanda yara ne ya kamata a ce.
Yanzu kar ka manta yanzu na gaya ma ana ƙoƙarin yadda za mu yi mai da hankali a karkara, ƙananan hukumomi, a tabbatar yaran da ba su makaranta an sa su makaranta
Ƙwarai da gaske.
don a samu tarbiyya, a samu karatu.
To amma sai ga an waye gari kuma yaran ne aka kwashe aka ƙara kaiwa wurin da za a gurɓata rayuwarsu.
Subhanallah. Kaga ana tufka da warwara kenan.
To ka gani? To kaga wayan gada suka yi wannan aikin ai ba su kyauta ba.
Na'am. To me ya kamata misali a bayan an fito da su, kana gani ya kamata a ce an mai da su makaranta ko kuma a samu su da wata sabuwar tunani, kasancewar wayannan yaran wasu ma ba ma wajen zanga-zanga aka kama su ba, suna tafiya ne kawai aka.
Yaran nan kan bayan kai su makaranta sai an ba su kyakkyawan kula. Tunda baka san da wa suka haɗu a can ba. Magana na kenan. Ko da an kai su makaranta sai a tabbata an ba su kyakkyawan kula.
Na'am. Na'am. To me za ka iya cewa dangane da wannan hali na tsadar rayuwa da ake ciki a yanzu? Wanda ana ganin cewar watakila wasu ne suke more ƙasan, wasu kawai an bar su a baya ne, musamman da cece kuce ya ɓarke tsakanin kudancin ƙasar nan da arewacin Najeriya, ana ganin cewar dukkan mukamai masu gwaɓi ana tattara su ana kai su kudu, ga kuma batun magana haraji da
A ya zaka ni ban yarda da wannan maganan ba fa. Ka cewa ana tattara mukamai ana kaiwa kudu.
To haka ake ta cece kuce a kai.
Mene matsalar mu nan arewa? Babban matsalar mu tsaro. Kullum kukan mu kenan tsaro. Ko?
Eh.
To sai ka duba su wane ne ke jagorancin tsaron, harkan tsaron.
Manyan 'yan arewa ne, amma ana ganin watakila ba sa samun dama watakila ba damammaki da ya kamata a ce musu Yauwa, to shine magana.
To ka kuma ce an kwashe mukamai an kai abin nan, daman me? To su fito su gaya mana.
Idan ba sa samu Ban ga wani ya ajiye mukaminsa ba.
Ka ga wani ya aje? To ka gani, amma ai ina ake cutuwa da harkan tsaron?
A arewacin Ghana, na'am.
Nan arewan. Kai yanzu an baka iya kuma me ya kamata ka yi?
Sai in ajiye aiki.
Ka yi to ka gaya mana sai mu baka shawara.
Na'am.
Sai mu baka shawara ko in baka ji shawaran mu mun san cewa a to ai yauwa baka ga dama ba ne.
Eh, lalle fa. Kana jin daɗin aikin. Na'am. Okay.
Zan maganar tsadan rayuwa gashi kana gani a ƙarara. Wayannan marketers, 'yan kasuwa na mai sun fito sun ce ga farashin da Dangote ke ba su kaya. Ga farashin da yake ba su na jirgin ruwa, ga farashin da yake ba su na mota, ɗauka da mota ya bambanta.
Na'am.
To mu kuma a tunaninmu na 'yan ƙasa aka ce an samu wannan matatan mai na Dangote za mu samu sauƙi. Amma a yanda suka fito suka gaya mana farashi sai muka ga ba wani sauƙi. To shi kuma ya ce farashin nan ba gaskiya ba ne, ko ba haka aka ce su 'yan matatan man Dangoten sun ƙaryata wannan farashi na 'yan mai. To shi ya gaya mana nawa ne yake sayan masu. Tunda su sun faɗa nawa suke, sun faɗi nawa suke saya. Shi nawa ne yake sayan masu?
Na'am, sai a gane wa ina ne.
To amma baka ce mana ga nawa kake sayan masu ba, kana ta kasuwanci da mu kuma.
Na'am.
Ka gane ai. Ba wai kawai za a juya a ga laifi, oke 'yan kasuwa na mai ai su ne kaza, a'a. Da suka ce su sun yi to sun ce ga farashin su, kai nawa kake sayan musu tunda ka ce ƙarya suke yi?
Ya kamata.
Sannan me yasa babu sauƙin?
To.
Ai lokacin da aka fara hayaniya ya hito ya nuna kalan man shi ya ce ba a son kaza, ba a son ya kaza. To yanzu an zo su sun hito sun kare kansu. An tambaye su me yasa suke sai da mai 1,000 da wani abu. Sun ce ga abin da aka sayan musu. Kai kuma ka sun fito kun ce 'yan matatan man sun ce ƙarya ne, ba haka suke sayan musu ba.
Na'am.
To nawa kuke sayan musu? Kaga sai abu a yi ta a buɗe. Sai mu ga ina ne sauƙin, ina ne sauƙi yake, su waye suka ƙi ba mu sauƙi.
Na'am.
Kaga sai zargi ya fita. Tunda muna ana ta zanen ƙasa na zargin ai masu sai da mai, masu sana'an sai da mai suke cutar da abu. Su kuma sun hito sun kare kansu.
Sun wanke kansu.
To yanzu an koma an ce to shi ya ana tunanin sauƙi zai samu ya refineries ta fara aiki.
Sauran.
To ba ga sauƙin ba, shi ma sai ya hito ya kare kanshi.
Na'am, sai a gane ina gizo ke saƙa.
Yawwa. To amma ka ce ƙarya ne baka ce kuma ga dalilin ka ba.
Na'am. Na'am, to me ya kamata gwamnatin jiha da na tarayya da na ƙananan hukumomi su yi wajen rage wa al'umma rage raɗaɗin da suke shiga?
Eh, gwamnatin ƙananan hukumomi kamar yadda na gaya ma mu dai kamar namu ɓangaren in dai baka kawo tsaro ba, baka wayan mutanenmu da kai ba akan yanzu zargin baƙi da ake yi.
Na'am. Eh.
Baƙi ba hana baƙi su zo ba, amma ka san wa ya zo maka, me ya zo da shi, alherin me ya kawo maka.
Ka san da me ya zo da shi. Gaskiya ne.
To kaga wanga aiki ne na su masu jagorantar ƙananan hukumomi. Ai ba gwamna zai sauko ya zo sakatariyan ka ba ya tantance maka waye ya zo garinka.
Babu. Kai ɗin dai da kake ɗan garin.
Ba gwamnan jihan ka ba ne. Kai dai da kake. So sai su nemo tsari, ya hito da tsari na koyar ma mutane da ayyukansu, wayan musu da kai. Yau in ka ce ka tara duka dillalan gari, daga yau ba wanda zai sake kaza, ga yanda ake su yi a masu training, a koyar da su na sati 1, 2 zuwa 3. Kuma a sa masu doka. In wanda ya keta doka akwai hukunci. Doka gaskiya ne, ko ina sai da doka. In ya shimfiɗa doka, kaga wanda bai bi ba an san shi ma sai ya fara zargin yana cikinsu. Ko ba gaskiya ba?
Ƙwarai da gaske. To a wannan ina ganin a daidai wannan lokaci ina ga za mu je mu ga masu kallonmu domin su masu shigo su ba da tasu gudunmawa dangane da abin da muka tattauna. Masu kallonmu, shirin na siyasar mu a yau da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun yadda tattauna take kasancewa tare da Malam Abubakar Bashir Kafinta dangane da wasu muhimman batutuwa da muke tattaunawa. A daidai lokaci za mu je mu dan numfasa, alabashi don muka dawo kuma shirin sa muka sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar
Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke, ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun da shirin ya kawo muku batutuwa da dama waɗanda suka shafi wato harkoki na yau da kullum, musamman ma karamar hukumar Kwantagora da kuma halin da ƙasa take ciki, musamman ma batun nan na maganan wato a da shekara ɗaya kafin wato kafafen watsa labarai da kuma kafafen watsa labarai sada zumunta na zamani, wato batun yaran nan da ya tada hankali da makamantansu. A yanzu kam lokaci ya da za mu ba ku dama domin sanya muku lambar waya akan akwatin talabijin ɗinku, ku iya shigowa cikin shirin domin bayyana naku ra'ayin dangane da abubuwan da muka tattauna. A barkamu da dawowa a karmakallawa. Bayan mun kalli waɗannan batutuwa, shin akwai yanzu yadda za a yi misali a tsaftace harkar siyasar ƙasar nan wajen ganin cewar an samar da shugabanni na gari? Domin abin da al'umma suka rasa kenan. Za ga ana ta shan wahala, an tura wakili, sai ga wakili ya yi shekara ma bai je wato a mazaɓarsa ba, sai dai kawai sai ya tashi sai ya tafi musu da kuɗi ko kuma a sai musu babura, shi kenan kawai a riga an gama da shi. Wani hanya za a bi domin ganin cewar an kawo ƙarshen irin wannan danniya da zalunci da wasu 'yan siyasa suke?
Eh, magana na farko da ka ce an zaɓi wakili ya yi shekara ɗaya, gaskiya an wuce wannan lokacin yanzu. Ban tsammanin za a samu wani wakili zai iya shekara ɗaya bai je garin shi ba.
Bai je mazaɓarsa ba.
Yan garin su kama baki su ƙyale shi ba. An wuce wannan lokacin. In an zaɓe ka yanzu kai shekara ɗaya baka je garin ku ba, yan garin ku muna nan, mu ma muna duk inda mutane suke sai sun tura da saƙonni, sai an sani. Har majalisar da kake zaune sai an sani da su. So saboda wannan ci gaban wannan harkan wayoyin ma. So baka yanzu an wuce wannan ka a zaɓe ka je kai shekara ɗaya ba baka je gida ba. Na biyu kuma shine ai ita zaɓe daman shekara 4 ne. Idan muka zaɓe ka ka je baka yi muna ba, kuma muna da namu daman, an ba mu dama bayan shekara 4 mu ƙara jefa ƙuri'unmu, sai mu ki zaɓen ka. Ai ba wani maganan wani faɗa ko tada hankali, tunda dama ne mu muka dama muka jefa maka, mu kuma za mu sake jefawa. To mutane na da daman canza duk wanda suka ga dama. Saboda dama na hannun mutane masu zaɓe. Ba kai za ka kai kanka ba, ba za ka je ka kai kanka majalisa ba ka kawo rantsar da kai. Akwai Matakai da za ka bi.
matakai.
To babban mataki shine suwa suka zaɓe ka.
Na'am, su waɗannan mutanen mazaɓar.
To kaga maganan Wai abin nan canji mai sauƙi ne wannan. An zaɓe ka ba kai masu ba, sun fi kowa samun saukin canza ka. Canji na hannunsu ai mutane. Sai dai in sun ki, in ba su canza ka ba, daman suna son ka ne. Ka ci gaba.
Eh, wannan shine kawai.
Mana to.
Na'am, ƙwarai da gaske. To mu kalli batun maganan a harajin nan da gwamnoni suke aiki ta tataburza tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin wato gwamnoni. Kungiyar gwamnoni sun yi fatali da wannan abun, sun ce shugaban kasa su ba su yadda ba, su amince ba. Kasancewar sun ce idan har ma'ana kamfani zai zama yana, misali a ce akwai kamfani a nan birnin tarayya Abuja, to wai in zai biya haraji sai ya biya headquarters. In misali headquarter yana Lagos ne, to a can Lagos din zai biya. Wadda duka lissafi ya nuna cewar manya-manyan kamfanonin duka suna Lagos, bankuna suna Lagos, wasu cibiyoyin masana'antu da kasuwanci duka headquarters yana Lagos. Ma'ana duka an tattara harajin kenan an kai shi Lagos. Shekara ganin ya abin da zai iya wanyewa, menene fahimtar ka dangane da wannan al'amari?
Eh to a nan ko a nan kaga na ga ƙoƙarin gwamnoninmu na arewa akan jajircewar da suka yi na wannan abun, saboda sun san cewa wannan abu mu zai cutar da a nan arewa. Kuma kaga sun tsaya sun haɗa kansu. Shi yasa nake cewa maka gwargwado yanzu mun fara ganin kamar an fara samun haɗin kai, ya faɗin kai ya fara shigo mana a arewa. Kaga yanzu suka haɗa kai suka ce ba su yadda ba. Ai kaga babu wani gwamna da ya zo ya ce shi ya yadda. Duk da kaga yanzu kuma an zo an ce shugaban ƙasan ya ce shi bai ji maganansu ba, amma su sun tsaya akan maganansu, ba su yadda ba. Kuma kaga dole a saurare su.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Amma kaga da da ne can baya zaka ga an ce ai wasu ne ba su yadda ba, su sun yadda. To kaga sun yi ƙoƙari ta nan. Su ma a wurin taron sun yi ƙoƙarin shawo kan haɗin kansu, sun samu wannan haɗin kai, suna tafiya tare kenan. A bisa ga wannan abin da muka gani ya nuna mana Suna tafiya tare.
To amma hakan idan misali da hakan ya tabbata, ta ina zai durƙusar da sa kuɗin shiga na arewacin ƙasar nan?
Eh, to kai yanzu wuri na nan muna kana ana da ɓangare a arewa, amma babban ma'aikatan yana wancan shashin, an ce can za a biya. To kuɗin wurin wa zai je? Kaga yana wancan state ɗin, wancan jihar da aka biya ai.
Eh, ma'ana dai duka Najeriya dai a haɗu a ji a gina ƙasa, a ji a gina jiha ɗaya.
Yawa, a je a gina jiha ɗaya. Kaga ku sai abin da ya dawo muku ai.
Na'am.
Sai abin da aka dawo muku da shi.
Eh, wanda haka ɗin dai kuma zai ƙara durƙusar da.
Kuma kuna da buƙata sai kun tuntuɓi wancan.
To lalle fa da an samu matsala kenan.
To kaga ai suna da gaskiya. Tunda abu ne zai shafi kowa a arewa.
A ƙwarai da gaske. Na lalle da abun zai iya shafa. To bari mu dawo ɓangaren wutar lantarki da ya ƙi ci ya ƙi cinye, wanda aka samu matsalar sa a satuka biyu da ya wuce, wanda ba duk da ma dai an dan samu wato wasu wurare an dan samar musu da wuta din na dan wucin gadi kafin na gyara shi. Gwamnoni da yawa sun hoɓɓasa wajen samar da wutar lantarki mallakin ja. Shin ya kake ganin wannan zai taimaka wajen bunƙasan masana'antu da kuma tattalin arziki?
Ya wuta ya ɗauke kwana da kwanaki. Aka zo aka fara magana Ai gwamnatin tarayya, wane ne wane ne.
Kwana 10, kwana 9.
Ka san dama mu a nan arewa abin da muka yi fahimta kenan. Duk abu ya faru ce gwamnatin tarayya, amma ba mu duba daga ina wakilanmu suke, menene aikinsu.
Na'am.
An ce wuta ya lalace na arewa, sai aka duba aka ce ai Lagos kawai wutan da take da shi irin wannan ya yi yawan na arewan na can shashin da ya ɓaci.
Eh.
Ko?
Na'am.
To ya aka yi suka samu nasu? Wasu da na haɗu da wasu suna maganan shugaban ƙasa, na ce a'a, mu gaya ma kanmu gaskiya. Tun shekara nawa suke da shi?
Ya jima.
Wa ya gina masu? Mu ba mu da gwamnonin ne? Ba arewan ba ne? Ba mu da shugabannin ne? Mu ma mun yi mulkin ai. Ka gani, in za a tsaya a yi maganan gaskiya sai a duba, ok, akwai shugabanni wakilanmu, su me suka yi na tanadan wannan abubuwan? Ba wai sai abu ya lalace a zuwa fara maganan ya za a yi, ya za a yi ba. In ana duba, an ana hangen nesa, duk ba za a zo haka ba, ba za a cin, ba za a kawo wannan yanayin ba.
Na'am.
Su ba hangen nesa yasa suka gina da yawa ba, suna da shi da yawa ba. Aka ce ya na ɓangaren da ya ɓaci na ɓangaren arewa, state ɗaya kenan, Lagos kawai. Saboda sun duba. To amma mu abin da muke da shi, shi za mu ta amfani da shi. Kuma mukan manta ai ana ƙarin yawa. Unguwa an unguwa iyakanta ɗakin ga wani rana za ta ƙara. Wani zai zo ya gina gida bayan ɗakin, wancan zai gina shago bayan ɗakin.
Eh.
Ko? To kaga ai ƙari kenan.
An yi ƙari.
To sai mu duba a to wutan da muke sha nan in ba mu ɗan ƙara shi, in wancan ya zo ya haɗa, wancan ya haɗa, an rage mata ƙari. Kaga an ƙara mata nauyi, wani rana za ta ɓaci.
Na'am. To.
To ba wannan.
So yanzu kana ganin cewar haɗa kai da gwamnoni suka yi da wajen samar da wasu abubuwa, hakan zai taimaka ma arewacin ƙasa?
A sosai.
Na'am.
Sosai.
Menene?
Musamman kaga ɓangaren tsaro da suke ƙoƙarin suna ta taro don neman su samu, sun samu haɗin kansu, a samu a taro wayannan mutanen, a taro su tana, a taro su tana, a haɗa wuri ɗaya, a kai ƙarshen su.
Na'am. Na'am.
Za ka ga ai kana gani ai wannan a yi taro a nan, a yi taro a Katsina, a yi a Kano, a yi a Neja, a yi a Kebbi, a yi a Sokoto. Duk wurare ne da mutanen nan suka damu mutane. 'Yan bindigan nan suka matsa mutane, suka hana zaman lahiya. To tunda gwamnonin sukan zo sun haɗa kansu, sun samu haɗin kansu, kansu haɗe, sai ka ga an samu sauƙin wannan abu.
Na'am. To na haka yake, masu kallon mu, shirin siyasar ma yake nan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan mobiyar tare Abuja. Idan kuna biye da mutum farko shirin, kun ji yadda tattaunawa da ke kasancewa. Ga dai lambar waya na aka kwatan talabijin uku, kuna shigowa cikin shirin kai tsaye don ba da taku gudumar da gare da abubuwan da muka tattauna. A baya ga waɗannan, a yau aka rantsar da waɗannan ministoci, wato mutum bakwai da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu wato ya naɗa su bayan soke wasu. Menene ra'ayinka dangane da naɗin waɗannan sababbin ministoci mutum bakwai ɗin nan?
Eh, hakan yana da kyau. Idan aka zo mulki aka ba da mukamai, sai aka fahimci wasu wani wuraren ba sa tafiya.
Na'am.
To hakan yana da kyau, sai a kawo a sauya da wasu. To kaga muna kyautata zaton su ma za su zo da nasu sabon tsari.
Kila da zai fi wayanda suka tafi.
Na'am.
Ya fi da a ce an tsaya wuri ɗaya ba a motsa ba. Gara a motsa. Shi ne ake shi Hausawa ke ce ma haka ko?
Eh, lalle fa.
To shi aka yi yanzu.
Na'am.
To muna kyautata zaton su kuma da haka ba za su iya kawo wani sabon tsari da zai kawo ci gaba. Ba abin da ake nema banda ci gaba a ƙasan da gyara a cikin halin da ake ciki yanzu.
Ƙwarai da gaske. Na'am. To amma a menene ra'ayinka dangane da yadda al'amura suke gudana, musamman ma ganin cewa ana cewa sakacin, wato ana ganin sakacin gwamnati ne, ko kuma gwamnatin tarayya ne, ko kuma gwamnatin ƙaramar hukuma ko ta jiha, ko kuma ma dai ka ji ana cewa ai yanzu kan al'amura kawai mu bar ma Allah. Komi sai ka ji ana cewa ai a bar ma Allah, a bar ma Allah. Wanda wasu da yawa su suna ganin cewa eh, mun san komai da muƙaddari ne daga Allah subhanahu wataala, kuma komai ne tsanani ana komawa ne zuwa ga Allah subhanahu wataala. Amma wannan al'amari da muke ciki na Najeriya din, shin abubuwan da ake ta magana a jiya ta addu'a, jiya ta addu'an nan, kana ganin zai kawo mana ƙarshen wannan al'amari? Ba yau mun ce kar a yi addu'a ba.
To addu'a yana da kyau kuma kamar yadda mukan ce abin ma Allah a je a yi addu'a, amma mu me muka yi ma kanmu? Mu me muka yi ma kanmu? Ya ba mu ƙafa, ya ba mu hannu, ya ba mu ido, ya ba mu baki, ya ba mu iska muna shakan numfashi. Me muka yi ma kanmu na gyara zamanmu?
Na'am.
Mu ma in mun koma mashi muna zama yanda ya ce a yi. Muna kwatanta gaskiya yanda ya ce a kwatanta. To shine abin dubawa.
Na'am.
Mu ma mu gyara, mu za mu gyara abin mu ai. Ya ba mu komai ai. Ya ba mu ƙasa mai albarka. Sai ka ji an ce duk duniya ana duban cikin a duniya muna ɗaya daga cikin ƙasashe masu arziki ta kowane ɓangare. Wasu ƙasa sai sun ɗebo, wasu ƙasashe sai sun ɗebo ƙasa sun zuba sannan su shuka ya fito. Mu in ka yadda abu ma zai tsiro.
Tabbas. Ƙwarai da gaske.
Arziki ta ko'ina.
Na'am.
To ka ko ga ya kamata sai mu yi tunani ce a to mu akwai wani abu tare da mu sai mun gyara shi.
Na'am. Menene babban ƙalubale wanda ya kamata 'yan arewa su duƙufa akan abin da ya shafi na yankinsu, musamman ma baya ga harkar tsaro, ko wasu abubuwa da kake ganin cewa ya kamata manyan waɗannan yankuna ɗin su mai da hankali a kansu?
Manyan Arewa sai sun mai da hankali na farko sai sun mai da hankali wurin haɗin kai.
Su haɗa kansu.
Su haɗa kansu.
Na'am.
Sannan su tabbat su kawo mana, su mai da hankali wurin kawo maganan makaranta, karatu.
Mm.
Yara na nan zube ba sa zuwa makaranta. Wasu makarantun ba sa ma shigowa. Sannan su duba halin da ake ciki na matsin rayuwa.
Na'am. Na matsin rayuwa da hauhawan farashin kayayyaki.
Wane ne ma za a ji da shi ciki. Ya kamata su duba.
Na'am.
Su kuma jiyo da hankalinsu zuwa arewan nan nasu.
Mm.
Ba su da wani wuri da ya wuce ta.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Ba su da wani wuri da ya wuce.
Mm.
Ba za ka iya komawa can ba.
Gaskiya.
So su ma suna da nasu shashin.
Mm.
Su ma suna da nasu matsalolin. To ba ka san me suke ciki ba su ma.
Mm.
Amma mu mun san namu.
To menene a ƙarshe, meye gudumawarka, menene ra'ayinka dangane da yadda aka ce matar shugaban ƙasa ta ɗauki nauyi tare da haɗin gwiwan shi Malam Nuhu Ribadu za su ɗauki nauyin malamai kusan 1,000 da wani abu domin yi wa ƙasa addu'a, wato za a ɗauki kusan tsawon sati. Haka ma ɓangaren Kiristoci za su taru a babban wato cocin ƙasa, su ma za su ringa gudanar da addu'o'i har zuwa wato kusan tsawon sati guda. Shin haka ɗin kana ganin ya kamata a ce misali abu ne wanda ya kamata a jinjina wa gwamnati?
Eh, haka ɗin yana da kyau. Haka ne zai zama mafi alheri, to muna so.
Mm. Amma suna zargin cewa za a yi amfani da wannan a fake da guzuma a rubikar sana'a a karkatar da wasu kuɗaɗe ta wani ɓangaren da.
Haka ɗin yana da kyau. Ai a'a, a'a, ai gwamnati ne ta zo ta ce ita ma kaga ita ma kenan gwamnatin ta tabbatar cewa ana cikin wani yanayi, ana cikin tsanani.
Abin ya dame ta. Na'am.
Abin ita ma ya dame ta.
Mm.
Maybe dukan mu ɗan adam, 'yan adam ne.
Na'am.
Kila su ma sun gwada iya nasu. Sun gwada iya nasu ba su cimma ƙarshen abun ba. Sai suka ce to a duba a koma a zuwa ayi addu'a.
Mm.
To kila Allah na iya duba wannan.
Na'am.
Amma duk da haka ana ƙara gaya maka mu ma sai mun gaya ma kanmu gaskiya.
Mm.
Da shugabannin masu mulki da mu 'yan ƙasa, kowa sai ya koma ya yi abin da ya dace.
Na'am.
Inda ya kamata kai ka gyara, kai ma ka gyara.
To.
Addu'a kan dama ana yin ta a Najeriya ya kullum.
Eh, lalle ana
Akwai mulkin da ba a yin addu'a ne? Ai ba mulkin da ba a cewa za a addu'a sati.
Ƙwarai da gaske.
Kowane mulki sai an ce za an kashe sati, za a addu'a sati ɗaya.
Na'am. To.
To kaga maganan gyara na kanmu ma ya shahe mu.
To amma ya gamsuwarka da kamun ludayin shi mai girma gwamnan jihar Niger?
Mun gamsu da tafiyan mai girma gwamna ɗari bisa ɗari.
Kamar me Kamar me da me da me ka gamsu da shi, musamman abin da ya faru yake yi yanzu haka?
Kaga mai girma gwamna ya zo da abu na neman kawo tsaro, ya zo muna da abun da muka san kakanninmu da su mun manta da shi, shine noma. Abun da aka san shashinmu da shi kenan, ya kuma juyo mana da shi, ya ce shi za a zo a yi. Kuma aka zo ana yi. Na biyu kuma ya mai da hankali wurin yana wurin tallafi, tallafa wa mutane. Yau ka san yau na gaya maka cewa duk arewa babu gwamnan da ya ce ya ba da wannan harkan salarin albashi na 80,000 sai shi kadai.
Wannan abu a jinjina masa ne.
Wannan abu ne na jinjina mashi. Na kuma gaya ma farkon zuwan shi ya duba raɗaɗin da ake ciki, ya ce aka tattara mutane, aka rarraba musu mukamai, ana biyan su ƙarshen wata a matsayin su na SA, SSA coordinator. Duk mutane wanda 'yan siyasa ne da tsohi da mata da yara da matasa. Su kaga dole a jinjina mashi. Mu muna jinjina mashi ta ko'ina.
Ƙwarai da gaske.
Saboda ya nuna mai tausayi ne kuma yana mai son ci gaba ne. Kuma kaga matashi ne, yana zuwa ya duba me ake yi, me aka yi nan, me aka yi nan.
Ya da kazar kazar.
Kazar, yawwa.
Na'am.
To shi muke nema dama.
To menene kira ga al'umman jihar Neja din domin ci gaba da ba da haɗin kai wajen gudanar da shi wannan aiki?
Eh, ina kira ga mutane, mai girma gwamna na ƙoƙari, kuma a bashi lokaci, a kuma ci gaba da taya shi da addu'a. Kuma mu ƙara haɗa kawunan mu, mu ƙara bashi dama, mu ƙara bashi lokaci. Kuma mu yi ta mashi fatan alheri.
Na'am. To menene
Sannan kuma muna kira ga gwamnatin tarayya a taimaka a waiwaye mu sashenmu na Kwantagora. Maganan tsaro da maganan hanya. Muna da hanyar mu na Makera zuwa Kwantagora, Zungeru zuwa Kwantagora. Duk mun sani cewa da daɗewa an sa an ce an ba wasu aiki. Gwamnatin tarayya ta ba wasu kamfanonuka aiki, amma ba su zo sun yi ba. Amma su sun san wa'inda suka ba.
Kwarai da gaske.
To muna kira gwamnatin tarayya a taimaka a koro muna su su zo su yi mana wannan aiki.
To menene ai kiran ka ga 'yan Najeriya gaba ɗaya?
Mu samu mu kai abin da muka noma mu saida mu ci abinci.
Na to masha Allah, menene kiran ka ga 'yan Najeriya?
To 'yan Najeriya duk kiran kenan guda, duk abu guda ne na maganan a gyara a kuma tashi tsaye.
Na'am. To wannan haka yake, muna godiya ƙwarai da gaske. Ina ganin za mu dasa aya a nan saboda hali na lokaci, alabashi da muka samu wani lokacin ma daura daga inda muka tsaya.
Insha Allah.
Masu kallon mu duka-duka, a nan za mu dasa aya a cikin shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fatah sannan na shirya na gabatar, sai kuma wato a bakon nawa, wato Malam Abubakar Bashir Kafinta, wanda yake matashin dan siyasa ne mai fashin baki da sharhi akan al'amura na yau da kullum, sai abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, sai kuma mai lura da shirin, shugaban sashen Hausa, Malam Umar Muhammad Gombe. Nake mana fatan mu tara da ku a wani shirin idan Allah ya kai mu a gobe da misalin ƙarfe 1 domin ganin wani sabon shirin. Nake mana fatan mu cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Amin.